Wannan shine Idrisa Madaki wanda ya yi wa Nijar wani babban ta'adi, amma bari ku ji daga bakin ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Nijar ɗin.
Ana can ana gyaran bututun mai wanda Idrisa Madaki da tawagarsa suka kai masa hari suka lalata shi. A taƙaice, Idrisa Madaki da tawagarsa suna da wata ƙungiya da ake kira FPL, su suna yaƙi ne da CNSP, gwamnatin Nijar ta yanzu, ma'ana sojojin da suka yi juyin mulki. A taƙaice sun ce waɗannan sojoji sun zo ne ba don su taimaki ƙasar Nijar ba, sun zo ne saboda su cika aljihunsu su yi gaba, amma ba wai don su taimaki Nijar ba. Kenan wannan ƙungiya ta FPL ta su Idrisa Madaki, su suna yaƙi ne domin a dawo da demokrasiya cikin ƙasar Nijar. Sai kasance a kwanakin baya sun yi wata sanarwa inda suka ce za su zo ne su lalata wannan bututun mai, ma'ana za su yanke wani wuri inda mai zai samu yana zuba ne a cikin ƙasa kawai, saboda wannan bututun mai ya kasance ne yana fita daga Nijar har zuwa can ƙasar Benin, daga nan sai a kai shi China. Kenan sun ga cewa wannan haraka ma ta mai wanda aka yi yanzu, wannan yarjejeniya da China ta harkokin mai, sun ga cewa alherin yana shiga ne cikin aljihun waɗannan sojoji, ba wai akan al'ummar ƙasar Nijar ba gaba ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa suka je suka ɓata wannan bututun mai. Abin da ya fi ba kowa mamaki shine kafin su tafi su kai hari ga wannan bututun mai su lalata shi, sai da suka yi wata sanarwa a shafin su inda suka ce ai za su zo ne su lalata shi. Duk da hakan kuma sai da suka zo suka aikata. A nan kenan sai mu ce gwamnati ta yi sakaci kenan, saboda sun sanar da ku cewa za su yi abu kaza, kun san da cewa suna da makamai, suna da mutane, suna da motoci da dai sauran abubuwan da ake buƙata. Don haka suna da ikon da za su yi, amma duk da wannan sai gwamnati ta kasa sakaci, ba ɗau wani mataki ba har suka zo suka aikata. Amma yanzu gwamnati ta tafi inda aka lalata wannan bututun mai, inda yanzu aka fara gyara shi, gashi nan kuna gani. Sannan sun ɗau wasu matakai, sun ce duk wanda yake da hannu akan wannan hari da aka kai wa bututun mai to zai sha hukunci ne da ma waɗanda suka aikata gaba ɗaya.
A taƙaice dai shi dai Idrisa Madaki yana adawa ne da gwamnatin Nijar ta yanzu, ma'ana sojoji wanda suka juyin mulki a wasu lokuta da suka wuce, wanda kuma babban burinsa shine a dawo da dimokuraɗiyya ƙasar Nijar. Amma ga waɗanda ba sani ba, zan ƙara zurfafa bincike a kansa domin na fito na muku bayanin wane ne shi. Taƙaice dai, a matsayin ku na 'yan Nijar, shin kuna ganin cewa ko wanne irin hukunci kuke so a yi wa Idrisa Madaki idan sojojin Nijar suka kama shi? Ko kuma kuna ganin cewa kowace ƙasa ta yafe masa, shi ma ya dawo ya zama ɗan ƙasa ya ci gaba da bin umarnin sojin ƙasar?
Subscribe my YouTube.